Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Umar S. Calypson. Barkanmu da sake shigowa ko in ce da ƙara haɗuwa ko saduwa a wannan shirin namu na karatun hannu daga farko ko daga tushe ne zan ce anyway, na littafin namu da muke karanta mai suna The Secret of Palmistry, The True Secret of Palmistry. So yau za mu yi magana akan ƙwaƙwabai, ƙawaƙabai, planet da Hausa, da Turanci planet. So ƙwaƙwabai ne ko ƙawaƙabai ne da ake faɗa da Hausa? Ba zan iya ba saboda Hausa koyo ne. Ma'ana Hausa dai a wajen yare shiru nake. Eh, ta aje dai a haka dai kuma mai mutane su ɗauka ni ba Bahaushe ba, ni Bahaushe ne ɗan Kano ma. Amma da yake ba girman can ba ne shi ya sa ku ji Hausan ba buƙatan a yi dogon zance a shi. Anyway, nan shine dutsen Jupiter. Kowa yana da shi a hannu. Ko ince yanki nan shine Jupiter. Nan shine Jupiter. So dangane da Jupiter kun gane akwai abubuwan da ake gani a gurin. But amma me Jupiter? Bari na da Turanci in yaso sai in dinga fassara da Hausa daidai gwargwado. Jupiter is the largest planet in our solar system and at the same time the Roman name of the ruler of the sky. Its Greek name is known as Zeus. Zeus kenan kun gane Greek name ne shi. So wannan shi dai asalin dai sunan Roma ne shi Jupiter ɗin kun gane? As the ruler of the Olympia gods. Shi yana nan kama a ce ɗan aiken Ubangiji ne ga al'umma kun gane? Shi a inda dai suka faɗa ko suka fassara ko suka yi magana. Shi ya sa aka sa sunan gurin Jupiter. Kamar mu yanzu ai ni sunana Umar, to ai kun ga Umar ai asali sahabi ne, ga yanda yake, ga halin shi da sauransu. Shi ne ake sa mutane sunaye sunan shi. Kun gane? To haka shi ma wannan misali ne to. So don haka shi kuma shi Jupiter ɗin nan yana da me? Yana da power and almost absolute authority. Kun gane? This planet is associated with, to nan yayi wajen nan gulɓin a tafin hannu. Ga abubuwan da ya ƙunsa shine power. Ana ganin irin iko na mutum. Akwai kuma love of rule. Shine misali ko da ex ta fita gurin za a iya cewa mutum yayi administration fit kuma mutum zai ji daɗin zaman auren shi. Shine love of rule ɗin kun gane a abubuwan da ake gani a wannan Jupiter ɗin. So akwai kuma irin ambition. Mun san ambition shine irin cimma buri ko manufa. Haka zalika akwai authority. Shine ƙarfin iko ko izza ko. So kun ce ƙarfin iko, still akwai pride shine izza. Mutum mai izza ko wani abu makamancin haka zai sa ni. Ko mutumin da zai iya shugabanci ne ma a rayuwa ana gani a gurin wanda zai iya zama shugaba. So bacin haka kuma ana ganin social status. Kun gane? Irin su samun ɗaukaka da suna. Sai abu na gaba ana ganin leadership, shugabanci, wanda ko a shugabancin ma zai iya shahara ko ya ɗaukaka. So Jupiter abin da take magana kenan. Sai Saturn. Nan wajen shine Saturn. Ba inda bai taɓa layi ba. Ana maganan abubuwan da akan gani a wajen ko abubuwan da suke wannan gurin. So daga Saturn akwai irin stability. So shi kuma Saturn asali is the Roman god of agriculture. Kun gane? Shi yasa wannan yatsan ne ake ganin abin da ya danganci noma da kiwo na mutum. Kun gane? Saturn is known as the earthiness and stability in nature. Saturn is always associated with, ga abubuwan da Saturn ya ƙunsa. Akwai agriculture gaskiya. Akwai kuma balance emotions. Kun gane irin emotion na mutum, feeling na mutum. Akwai irin su fitness, Saturn ya ƙunshi wannan abubuwan. Haka zalika kuma da lissafi. Mutum mai lissafi sosai, lissafi irin na mathematics ko physics kun gane? Calculative studies ne. Kun gane? Saturn ya ƙunshi wannan. Haka kuma ya ƙunshi caution da solitude. So Saturn ya ƙunshi waɗannan abubuwan. So ita Saturn abin da take ƙunshe da shi kenan. So bacin Saturn sai kuma Sun. Yauwa. Shi kuma Sun ita ce ko Apollo. So ita kuma shine yatsan gurin ana kiranshi da ring finger. Kun gane? Wannan yatsan na wajen Apollo ɗin nan. So shi kuma gaskiya Apollo was the god of the art. Shi ya ƙunshi art ne. Commonly used interchangeable with the sun finger, mountain line, etc. Apollo is associated with kamar abubuwan da ya ƙunsa akwai art a ciki. Shine zane, harkar fim, harkar waƙa, irin waɗannan art art ɗin nan duk ya ƙunsa gaskiya. Su zanunnuka da waƙa da sauransu ya ƙunshi wannan abubuwan. Kuma ya ƙunshi creativity, ƙirƙire-ƙirƙire na fasaha ya ƙunshi wannan abubuwan. Kuma ya ƙunshi appreciation, shine irin nuna godiya ko nuna farin ciki yayin da aka ma abu. So kuma Saturn tana ƙunshe da education and scholarship. Kun gane? Tana ƙunshe da ilimi a gurin. So ana akan gama mutum mai ilimi da sauransu. So kuma Saturn ta ƙunshi kuma so na kayan ƙyale-ƙyale ko na ƙyale-ƙyale ko a ga mutum ɗan ƙyale-ƙyale ne ko mai son yin ƙyale-ƙyale. Kun gane? Shi ya ƙunshi wannan love of the beauty kenan ake cewa wannan. Haka zalika kuma ya ɗauki success In undertaking, irin abun da ba da saninka ba kawai ka yi nasara a kai ko ba ka yi tsammani ba sai ka yi nasara a kai. So duka Saturn ya ƙunshi wa'innan abubuwan. Kuma ita duniya tana ƙunshe ita ma da ɗaukaka, ɗaukaka. Sai mu taho Mercury. Ita ma Mercury tana ƙunshe da abubuwa kamar haka. Amma shi kuma Mercury is the romance after the flight foot messenger of the god because it seemed to move more quickly than any other planet. So gaskiya some mukan san wani duniya take ruling ɗinmu a hannu. Ma'ana gurin da ya fi tasowa a hannunmu idan ka haɗa hannunka inda ya fi tasowa. Alhamdulillah. Zan nuna muku misali a kafin gama bidiyon nan. So shi wannan Mercury ɗin, kun gane, shi ya ƙunshi abubuwa da irin su communication. Gaskiya is the world of communication. So mutum da duniyar Mercury ke ruling hannun shi, za ku ga yana da very clean in communication, yana da communication skill gaskiya. So kuma yana magana akan self expression. Rashin zurfin ciki ko rashin ko mace ne idan misali tana son ka, kana son ta, kana cewa ina son ki, ba ta amince maka ta ce ai wallahi ni ma na yaba da kai tun lokaci kaza kaza da sauransu. Mutumin da ba zai irin dinga nauyin baki a maganganu ba. Kun gane? Ana gani a nan Mercury inda wannan color ɗin yake. So bacin haka kuma ana ganin hope, irin mutum da is very hope akan abubuwa, mutum mai kuzarin yin abu ko mai himma wajen yin abubuwa. Ita ma so Apollo tana nuna haka, Saturn ma tana nuna haka amma a fingers, a yatsun, ba a duniyar ba. So sai kuma commercial attitude. So mutumin da zai iya ƙwarewa a fagen kasuwanci ko mai hikiman kasuwanci. So shi ma wajen tana ƙunshe da wannan, kuma ita ma tana ƙunshe da creation. Creation na ƙirƙire-ƙirƙire. Kun gane? Saturn, Mercury tana ƙunshe da wannan guri. Sai abu na gaba take ƙunshe da shi shine extend science like mathematics ko physics. So mutumin da zai iya samun doguwar ɗaukaka kan wannan field ɗin. So abu na gaba shine nan wajen. Nan ina ne? Shine daɗin daɗawa ko in ce ci gaba ko shine daɗin daɗawa. Okay, ga Mount of Lower Mars, ga Planet of Mars, ga kuma Mount of Upper Mars. In kun kalla da kyau. So gaskiya shi Mars is the honor of their god of war. Shi kamar yana ƙunshe da abubuwan ƙarfi, izza ne da sauransu. Kun gane? Shi abin da Mars gaskiya ta ƙunsa kenan. So mu ɗauko wannan Mars na farko shine Upper Mars. Ita Upper Mars tana magana akan passive courage. Kun gane? Mutum da is very courage akan abubuwa. Sai kuma strength of resistance against wrong thing. Mutum da duk wani abu mai wahala zai iya aiwatarwa. Mutum da abubuwa masu wahala zai iya aiwatar da su. Misali wani abu da kai idan duniyar ba ka da ƙarfi a wannan duniyar abu zai baka wahala ko tsoro, shi ba zai bashi tsoro ba. Sai kuma self control. So nan Upper Mars tana ƙunshe da wannan abu. Self control shine ka san abin da ya dace da za ka yi lokacin da ya dace. Ai zan je waje kaza lokaci kaza, ai zan yi abu kaza lokaci kaza. Kun gane? To shine yake magana akai, shine self control. So sai gaba kuma shine Mount of Lower Mars. Ita kuma gaskiya Mount of Lower Mars was in tana ƙunshe da martial spirit. Kun gane? Irin a ce knowing of the right or wrong, irin ethics kenan. Mutumin da zai iya bambance mai kyau da mara kyau. Kun gane? Furqan kenan ko Faruk. Eh, kamar mu kenan Faruk. Ma'anar sunan mu kenan bambance abu mai kyau da mara kyau. To gaskiya tana ƙunshe da wannan, tana kuma ƙunshe da law enforcement. Kun gane? Irin mutumin da zai iya sa lalle abu doka ko ya aiki da doka. Tana ƙunshe da wannan. Kuma ba irin tilastawa fa. No. Indai duniyar na ruling ɗinka ko doka ka saka ko da misali irin su El Rufa'i in suka sa doka ga wasu ana bi ai misali, to alama ce na cewa a hannunsu akwai ruling na lower Mars. So sai kuma enforcement, law enforcement, eh, shine dai sa doka abu. Sai kuma rule enforcement. Mutane za su yi ruling ɗinka ko da saninka ko baka da saninka. Idan mace a ce misali Mount of Lower Mars yana shugabantanta a rayuwanta, to sai ta shugabance ka idan kai baka da ƙarfi a fannin Mars ɗin nan. So za ta shugabance ka. Misali a ce gurin ya ake gane waƴannan abubuwan idan tasowan wajen ya ɗan ta idan gurin ya ɗan taso. Zan nunnuna muku misali kamar mutum biyu zuwa uku zan nuna muku misali. So sai kuma active courage, ita ma tana ƙunshe da active courage. Sai kuma endurance shine kuzari ko anyway endurance tana ƙunshe da endurance. So sai kuma planet, sai kuma na gaba shine shi tsakiyan plane of Mars ɗin. Shi kuma gaskiya plane of Mars is the combination of the upper Mars and the lower Mars. Ya danganta da kan da gurin yake. Idan gurin duk sun tafi irin girma ɗaya, To duk su suke ruling ɗin tare da kai, amma kuma yana ba da much of vitality, ƙarfi sosai, ƙarfin ruhi ko ƙarfin izza, kun gane? So haka zalika kuma akan kowane condition ko situation za ka iya samun nasara a kai a rayuwanka. So sai duniyar Venus. So wannan wajen shine yankin Venus. To gaskiya ita kuma Venus shi kuma is the Roman name of the goddess. Kun gane? Sunan wani irin shugabanci ne na Romans. Kun gane wanda Romans suka fitar. So kuma shi gaskiya is the ruler of love and beauty. Gaskiya ƙyale-ƙyale da soyayya a nan ya ƙunsa. So abubuwan da ake gani a nan suna da yawa. Akwai irin su matsalolikan zamantakewa, matsalolikan aure ana gani a gurin, ana ganin misalin soyayya, tausayawa ana gani a wajen, ana ganin strong animal force. Kun gane? Ana ganin enjoyment of life, musamman fannin abinci, activities da tafiye-tafiye suma ana gani a nan. Ana ganin mutumin da yake so ya kasance kusa da iyali da wanda yake nesa da iyali, duk wannan duniyar Venus ɗin ana gani. Mutum mai ƙarfin sha'awa, mutum mai gamsar da iyali, soyayyar mata da miji, soyayyar iyaye da ɗa. So duk wannan duniyar Venus ɗin nan ta ƙunsha abubuwan da ta ƙunsa. Sai mu zo nan Moon. Moon was the last one. Gaskiya Moon kuma ita wajen duniyar tafiye-tafiye ne. Yawo ƙasashe da sauransu. Sai kuma imagination, nazari ko, sai kuma originality, yin ingantaccen abu ko kuma son ingantaccen abu, sai kuma creativity. Kun gane? So duniyar Moon ita ce take ƙunshi da waɗannan abubuwa. So a karatunmu na gaba kuma za mu ga wasu abubuwa na musamman dangane da karatun tafin hannu. So za mu ga irin kuma.